Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin ranar Litinin 6 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Yuli shekara ta 2023 miladiya. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Manjo Janar Taoreed Lagbaja, ya ƙaddamar da sabuwar rundunar soji mai suna Haƙorin Damisa da za ta yi yaƙi da rikicin ƙabilanci da na tsakanin manoma da makiyaya a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Filato. BBC ta rawaito wani saƙon Twitter da rundunar sojin ƙasar Najeriya ta wallafa ta ce an ƙaddamar da rundunar ne domin magance tashe-tashen hankula da yake yawan samu a ƙaramar hukumar, lamarin da yake ƙara haifar da taɓarɓarewar tsaro a yankin. A nan kuma wani babban lauyan kare haƙƙin dimokuraɗiyya, Kingdom Okere, a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na RSTV ya ce abin da aka gani a gidan gwamnatin Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele da aka dakatar bai wuce naira 300,000 ba. A baya-bayan nan ne dai aka rawaito hukumar DSS ta kai sumame gidan tsohon gwamnan babban bankin CBN, inda aka ce an bankaɗo wasu kuɗaɗe da wasu haramtattun kayayyaki a yayin sumamen. Hukumar kula da filayen tashi da saukar jirgin sama ta Najeriya FAAN ta ɗage ranar da za ta fara aiwatar da sabon farashi a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe daga ranar 17 ga watan Yuli zuwa ranar 1 ga watan Agusta. A wata sanarwa da hukumar ta FAAN ta sanya wa hannu a ranar Lahadi a Abuja, an ɗage zaɓen ne domin a ƙara jin daɗin masu amfani da filin jirgin. Gwamnatin jihar Filato ta musanta lamarin da ake yaɗawa cewa sama da shanu 1000 ne suka mutu sakamakon wata baƙuwar cuta cikin kwanaki 4 a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Mangu ta jihar. Jaridar Daily Trust ta rawaito a jiya Lahadi cewa an yi ta yaɗa labarin a shafukan sada zumunta da kuma wasu jaridun ƙasar nan kan yadda aka ce an kashe shanun. 'Yan bindiga sun yi barazanar auren 'yan matan da suka yi garkuwa da su idan iyayensu suka gagara biyan kuɗin fansa. 'Yan bindigan sun sace 'yan matan ne su huɗu a kan hanyar Birnin Magaji zuwa Ƙaura Namoda da ya haɗa da wata ɗalibar kwalejin kimiyya da adabi ta jihar, inda suka buƙaci kuɗin fansa naira miliyan 12. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin Edita Abubakar Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage ya sada da kuni da na karanto, Amina Sar Mamar Suwa nake cewa mu yi lafiya.